Ki je wajen ƙawata. Za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da muhimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo, insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Ya zama min wajibi, ya zama min tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku, na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah, sai kin dubi girma irin na Allah, sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu, kin faɗi inda kika samo ta. Sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta, sannan zan haƙura in zauna a cikin wannan gidan.
Dama na ce yau Allah ya yarda malam, wannan jaka da ka ajiye ta a nan za ka bar ta, domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage kai min a rayuwa, banda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi akan ta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da miji in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba na so. Kuma idan aka yaka wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Ba na son fa na rasa.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan, wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'e-bid'en ba, da tana an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu, tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda na amince baba, na karɓi zaɓin da kuka yi min, kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi amfani da abin da iyayenki suka umarce ki da shi don baki da maganar da ya wuce sama da tasu.
Babu yanda na iya. Dole na fifita maganarsu sama da ta kowa a duniya. Amma kuma ina so ki san wani abu. Daga kaina za a fara matar mutum biyu.
Ban gane ba.
Sai ni matar Ɗanladi da Hamza. Kin ga kenan Ɗanladi shine mijina. Hamza kuma shine zaɓin iyayena. Kin ga na amsa sunana na matar mutum biyu. Na zan sa kaina. Iyayena sun riga sun raba ni da kai. Sun ce sun zaɓa min wanda zan aura ba kai ba.
Saboda sun ce kai ba za ka aure ni ba. Don haka dole mu rabu, wallahi. Ba daban mahaifina ne ya gaya min wannan kalmar ba. Wallahi babu abin da zai hana ban zage shi ba. Amma kawai dan dai bayan da zan yi, mahaifina ne ya riga ya gaya min, kuma kai ma ka san mahaifi ba abin wasa ba ne ba. Amma babu matsala. Raba mu kaɗai suka yi, amma zuciyoyinmu suna tare. Saboda kai hanta da jini na ne. Ko sun min aure ba mu taɓa rabu.
Baba, me zai hana a ba wa Ɗanladi Karime ko da ba shi da ko sisi?
Ke? Wannan magana kika zo min da ita? Ji nake ma wata magana arziki kika zo min da ita?
In ba a yi haka ba fa baba, nan gaba za a iya samun matsala.
Zuciyata ta sha faɗa min cewa zan rayu da kai kuma zan mutu da kai. Ashe ba gaskiya take faɗa min ba.
Ni ma zuciyata tana cikin damuwa.
Can kasan akwai wani kulle. Ba gani.
Kawai dai na ɗauki wannan a mataki na ƙaddara.
Allah da dalili.
Babu yadda zan yi.
Ban taɓa tunanin wannan baƙar ranar za ta riske ni ni da kai a cikin rayuwarmu ba.
In ka binkita ashe
Ashe akwai ranar da za ta zo iyayena su mallaka wa wani ni ba kai ba? To wallahi tunda iyayena suka ba wa wani ni. Ni kuma na riga na mallaka maka kaina. Zan zo gare ka tun kafin na je gare shi. Na yarda zan aikata dukkan abin da kake so. Na yarda kuma da kuɗi.
Shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Kina ganin wannan maganar da kika gaya masa daidai ne?
Shi ke dafa dutse.
Na riga na yi wa zuciyata alƙawari sai na cika mata dukkanin wani buri na.
Ya kuma sai yanzu tun ɗazu ina jiran ki. Me na zama a sama to? Ya haƙuri, zauna a nan. Ya haƙuri, sauko, kin ji?
Na zo gare ka. Na zo gare
Me ke damun ki?
Na zo gare ka. Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Anya?
Na zo gare ka. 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 Rayuwa ta duniya ashe.
Malam, wannan yarinya gaskiya a haka na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle.
Umma, dama malam ba mahaifina ba ne, Umma. Umma, dama malam ba shi ya haife ni ba.
Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba.
Dama ashe malam ba mahaifina ba ne, Umma. Umma, dama ashe malam ba shi ya haife ni ba, Umma.
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Gaskiya ne, ba malam ba ne mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki.
Kuma a halin yanzu Ɗanladi ba shi a duniya, ya rasu.
Me yasa Umma baki gaya min ba?
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba, Karima.
Umma, na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani, Umma. Na yi da na sanin abubuwan duk da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo min ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar, Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma, ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi, Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in Ɗanladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba, Umma. Ina ma malam shine mahaifina da ya haife. Na da na sani, Umma, tafiya zan yi, Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga, Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce za a yi.
Umma, tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi, ba za mu iya zama ba.
Wannan ba rukan wannan ba na ce. Dan menene zaki kashe kanki? Saboda an gaya miki an ce miki ni ba babanki ba ne shi zaki kashe kanki. Kin san irin bala'in da mutum yake jefa kansa ko in ya kashe kansa? Haɓa Karima. Kina ƴan musulmi. To da kai kanki sake wannan tunani, kin ji ko? Duk irin wannan abu ne da zuciyarki, shedan ne zai harba miki irin wannan abu a cikin zuciyarki, kar ki sake, ji ko?
Abba, Abba, dan Allah ka yafe min, Abba. Abba, dan Allah kai haƙuri abubuwan da na maka, kai haƙuri ka yafe min, Abba, dan Allah kai haƙuri.
To Karima, ki daina kukan haka, ya isa. Ki shiru da Allah, ya isa. Ya isa. Da farko kina ta faɗar cewa kin tuba kina neman yafiya ta ko? To ina son maki albishir da cewa ba ke da kike cikin gidan nan a mazaunin yata ba. Wallahi a rayuwata babu mutumin da na taɓa kwana da shi a cikin zuciyata.
Na yi nadama, Abba, ka yafe min.
Duk lokacin da zaki yi min abu da sandar kika yi da sannan nake cewa Allah Ubangiji ka yafe mata, ni na yafe mata. Saboda haka maganar afuwa ta riga ta je kafin ki zo ki neme ta. Kina ji ko? Babu komai. Za mu ci gaba da zama da ni da ke a cikin gidan nan. Ba ki da wata matsala tare da ni. Kina ji ko?
To Abba, na gode.
Amin.
Amma Abba, ina da tambaya. Shin zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin 'yarka ne? Ko kuma ya za a yi?
Babu wani yadda za a yi. Sunanki ‘yata. Kamar inda duniya take ganin ‘yata ce ki. ‘Yata ce. Ba ki da bambanci da yadda na haifa. Kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara na riga ki mutuwa, za ki ci gado. Idan Allah Ubangiji ya kaddara kin riga ni mutuwa, zan ci gadon ki. Abin da isa na faɗa haka, magana ce doguwa ta harkar ilimi. Amma fa ba doguwa ba ce saboda rayuwar da muke ciki, saboda rayuwar da muke ciki a yanzu akwai talala, akwai musiba wajen a haifar wa da ɗa cewa shi ba ɗan gida ba ne, ko ita uwa tana da matsala ta shigo da ɗa ta bayyana, bayyanawa ta fi masifa, ta fi bala'i a kan ta rufe ɗin. Saboda bayyanawar Ta lalata rayuwar yaron gaba ɗaya, ko ta lalata rayuwar ɗan gaba ɗaya, ba zai sake wata rayuwa ta arziki a gaban mutane ba, ko kuma 'ya'yan gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya aikata abin da za a sare wuyansa, ma'ana za a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya rufe wannan maganar bai zo ya faɗa ba, to ganin damar Ubangiji ne ya yi masa gafara, ganin damar Ubangiji ne ya yi masa azaba. Wannan rufewar da ita ruhu. Manzo Allah ya ce amma duk mutumin da ya miƙo mana wuyansa akan ya aikata abin da ya cancanci a sare kansa, to manzo Allah ya ce za mu zartar masa da haddi, za mu sare kansa. Sannan a cikin wani nassin hadisin yana cewa idra'ul hududa bishubahati, haddi wanda za a cire jini, haddi wanda za a kashe mutum, haddi wanda za a cire hannun mutum, haddi wanda za a cire kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ba da kariya da wannan haddin da ba da shubuha ga mutumin da yi. Misali, shi wani ya zo gabansa ya ce masa ya Rasulullahi na aikata zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai taba ta kai matar, inda ya bar wannan aikata zinar da ya tuba Allah sai ya yafe masa, ba sai ya kawo kansa an sare ba. To saboda haka wannan magana babu wanda ya santa a duniya da kani sai ke sai mahaifiyarki. Dan haka akan wannan gwadaban za a tafi. Kuma ke meye ruwanki? Ke kika aikata lalatar? Ita kuma mahaifiyarki wani abu ne mai sauƙi ubangijinta a yau ya yafe mata. Ni da ta ci amanata na yafe mata. Ba shi kina magana ta wuce ba. A daga ƙarshe abin da zan ce, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin Abba, na gode. Na gode Abba.
Mu kuma Allah Ubangiji gafarta mana mu ma namu zunuban da kuma rufa mana asiri cikin ayyukan da muke aikatawa ba daidai ba, wanda babu wanda ya sani sai shi. Tashi.
Na gode Abba, na gode.
Ba komai. Allah ya gafara.
Sai da na gaya miki cewa namiji ba abin yadda ba ne, amma kika ki yadda. Ya za a yi ki ɗauki soyayya ki je ki bashi? Yanzu gashi nan wa gari ya waya yanzu. Yana ina yanzu?
Tunda muka yi waya na faɗa mishi ina da juna biyu, ban sake jin shi ba.
Ji irin abin da nake gaya miki wanda kin ki yadda da maganar, sai da yanzu wannan abin ya faru tukunna sannan zaki zo. Ya zaki zo ki dinga tsayawa da mutum a titi? Bai san inda kike ba, ba zai bi ki inda kike ba, sai dai ku gamu kawai ku je ku yi abin da za ku yi. Yanzu kwata-kwata babu inda za a gan shi?
Babu, daman a titi muke haɗuwa.
Kaki. Dan Allah dan Annabi yanzu wannan abin daɗi ne? Daidai ne ke yanzu a tare da ke? Jeki, jeki da Allah.
A Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biye wa son zuciyarki. Ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce da abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da ɓacin rai. Wannan shi ne shawarata.
Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Saboda kullum burina in biya wa zuciyata abin da take buƙata.
To, ai to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin ɓacin rai, ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka kai inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗirka babbar asara idan baki ƙi abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ƙi. Ai akwai abin da zuciyarka za ta saka maka ce ba za ka yi ba, kuma ka zauna lafiya. Amma tun kin ce haka kika zaɓa, shi kenan ma ji ma gani.